Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. A shiri ne wanda muke tattauna da zaratan 'yan dambe, sannan muke tattaunawa da masu gidajen dambe, sannan muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkar dambe. A shiri ne wanda yake lalabo wanda yake ƙauye da wanda yake birni, sannan muke tattaunawa da su. Sannan shiri ne wanda yake ba da damar ka tura saƙonka cikin sauƙi inda kake son ka tura saƙo. Wala Allah ga mai gidan dambe ne, ko kuma ga ƙungiyar dambe ne, ko kuma ga ɗan dambe ne, ko kuma kai supporter ne, kai mai gidan dambe ne, kai ɗan kallo ne, kai ɗan dambe ne, kana son ka tura saƙo ga mai gidan dambe ko ga mai gidanku a makallata harkar dambe, to ƙofa buɗe take, sannan tattaunawa kyauta ne. Sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba, wannan shiri namu ba cin zarafi, ba cin mutunci, ba zagi a ciki. Sannan a mabiyanmu makallata, idan kuna son mu tattauna da wani ɗan wasa wanda yake ƙila ba mu samu muka tattauna da shi ba, kasancewar akwai 'yan wasan da muke gayyatowa mu taho ido da ido, baki da baki, mu mai wannan da su, mai fira da su, wasu kuma hakan bata ba mu dama ba, kasancewar ba mu taɓa haɗa gari da su ba, ko kuma ba mu taɓa ma haɗa jiha da su ba, sai dai irin ta wayar tarfo kamar yadda kuka sani kuka saba, a haka za mu kira su. So a iya namu ƙoƙari wanda muka yi, idan ba mu kira gwaninka ba ko kuma wanda yake birge ka da dai sauransu, to kana iya rubuta mana sunan shi a comment. In Allah ya so ya yarda, sannu a hankali za mu samu, ko ba mu yi hira da shi ido da ido ba, za mu kira shi ta wayan tarfo domin mu tattauna, mu ji ƙalubale irin na yau da kullum da irin nasarorin da aka samu a rayuwa. Da farko sunana, ni mai gabatar da wannan shiri, sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. A yau za mu kira ainihin Bahagon Bangi. Bahagon Bangi za su buga final a cikin garin Argungu idan Allah ya riga ya nuna mana. So amma dai final ɗin ba a sa rana ba, amma me za mu ji ta bakin shi, za mu ji ta bakin shi mu jiya me wani irin shiri ya yi, wani ya yake fuskantar wannan damben da wa'annan hagu da dama, misali da Dogon Dogo da ainihin shi Bahagon Taɓara. Duk da shi ma Bahago ne, shi ma na Bangin. Ba in na ce na Bangi, wani bai san ana ce mai na Bangi ba ƙila. Na Bangi, Bahagon Jamilun Bangi, wanda shi ma gaskiya mutum ne mai haɗari, saboda duk mutumin da ya buga dambe cikin kusan mutum 30 aka ce ka fito zakaran gwajin dafi, gaskiya kai ma kana da haɗari, kai ma mai lokaci ne, kuma wannan abun nufi ne na Allah. Bari mu taɓo shi mu jiya Bahagon Jamilun Bangi a ƙaƙa. Da ni da kai da al'ummar duniya mabiyanmu, muna kai tsaye a cikin wannan shiri namu wanda muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe da kuma masu gidajen dambe da tsofaffin 'yan dambe. A kwana biyu na yi neman ka, matsalar network da ya sa dai ba mu samu mun kai magana da kai ba. Yawwa, a Bahago, kayan dai mu je cikin shiri gadan gadan, ya kamata ka sanar ma duniya sunanka. Bahagon Jamilun Bangi wanda yake buga ma ɓangaren Arewa Jamus dambe. A Bahago, gashi Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya ƙaddara ya rubuto da kai cikin waɗanda za su buga final ɗin damben mota wanda ake bugawa a jihar Kebbi. Bahago, da farko wani irin daɗi ka jiya da farin ciki da Allah ya sa ka fito a matsayin wanda zai buga wannan final da shi da Dogon Dogo na ɓangaren Gurmaɗa? Bahago, a kasancewar wanda za ka buga damben nan da shi ana ganin ɗan dambe ne mai ƙarfi, sannan kuma ana ganin shi ma dai mai lokaci. Bahago, wani irin shiri kawa damben nan, wani irin tunkara za kawa shi Dogon Dogo akan wannan damben?
Abin da za mu ce in dai mutum ya to Allah ba kowa sa'a da rabo.
Da yawa mutane suna ta maganganu, duk da ba a ji ta bakinka ba. Da mutane suna cewa wai kamar ka hisan a ka yi ganin cinta da shi ainihin Bahagon Ali wanga Bahagon Tabara bisa ga shi Bahagon Dogon Dogo. Shi ya ma kawai su ainihin Gurmaɗa suka yanke shawarar cewa kawai bari su tsaye da Dogon Dogo, saboda ana ganin kamar ka ɗan nasara ga shi Bahagon wannan Bahagon Tabara.
Abin da yake haɗa yi da shi da Allah kawai muke ba mu da kai.
Shi Dogon Dogo kun saba dambe da shi?
Ina da mara shi sosai ma.
Ba mu tarihin dambenka da kai da shi.
A to dan mu da shi, dan mu gaba ɗaya, dan mu da shi a duniya, dan mu da shi kawai.
Dambe uku.
Yaro.
To damben ku ta saba kisa?
Eh, ya taɓa buge ni sau ɗaya.
Za a iya cewa 1-0 ake kenan.
Wallahi.
Da misali wannan damben da za a bugawa a 10 ga watan Januwari, kamar yadda ainihin shi mai gidan damben ya ce. A misali yanzu a wani irin shiri kawa shi Dogon Dogo, kasancewar a misali yanzu ana ganin kai kake neman fansa a gurin shi?
Har yanzu ba abin da muke nema ga muku irin addu'a kai. Addu'a kai muke fatan su yi da shi.
To Ubangiji Allah ya bada nasara, Allah ya bada sa'a. Bahago, da yawa mutane a lokacin da suka ga cewa Bahagon Tabara shi ma kamar ana tunanin da shi za ka buga final, mutane sun yi ta cewa ai in Allah so in dai Bahagon Tabara ne ba za a ɓata lokaci ba, musamman ma dai su Jamawa a comment suna ta cewa ba za a ɓata lokaci ba za ka ba su shi. Me ya tarifin damben ku da kai da Bahagon Tabara, inda ainihin jamawan ku suke ta ganin kamar canta ga ainihin shi Bahagon Tabara?
Ya san Allah shi ke ba mutum ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ba a yanke ma ba a yanke hukunci. Allah shi ke yanke hukunci ga dukkanin lamarin.
Gaskiya.
Allah shi kaɗai san gaibu ga dukkanin lamarin na wasa.
Gaskiya ne.
Kuma abin da za mu ci kullum kawai Allah ya mu da addu'a a yi lafiya a wace lafiya.
To Allah Ubangiji shi yadda. Misali ina ma tambaya akan Bahagon Tabara, me ya tarihin damben ku da Bahagon Tabara?
Yadda
Bahagon Tabara.
Kamar ya kenan?
Misali damben ku, na san dai kila an taɓa yin dambe da kai da Bahagon Tabara, an saba yi kila ba so ɗaya ba so biyu ba, duk da duniya bata cika gani ba. Kasancewa shi Bahagon Tabara ba mutum ne mai yawo irin haka nan ba, gaskiya damben duniya bata ainihin saba da ganin wannan damben ba, tunda in ma ba da shi Bahagon Tabara ana ganin kamar ya zo na uku ba a damben motar da kuke bugawa, ba kowa san sunan shi ba.
Bayan ka ga ba a taɓa haɗa dambe da ita da mana ta ga ba.
Misali da rashin fitar shi nake cewa. Alo. Bago. Bago. Tuno to ya muna matsala kenan. Misali tarihin damben ku da Bahagon Tabara, nawa da nawa kuke da kai da Bahagon Tabara?
Kuma ya taɓa bugun gaskiya, amma dai a tsayin.
Na kamar misali shi ma dai 1-0 kuke da kai da shi kenan.
Kuma dan gama gure.
To Allah Ubangiji ya bada sa'a. A Bahago, tambayar mu ta kusa ka ta ƙarshe, Bahago, a wannan damben da za ku buga a 10 ga watan Januwari mai kamawa a jihar Kebbi a cikin garin Argungu. Da yake Allah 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 ka yi. Bahago, a turmi na nawa ke tunanin in Allah ya baka sa'a za ka bada Dogon Dogo?
Ni yanzu ka ga ɗan jarida samu da bakin da zan ce ga turmi na kaza ko turmi na. Ita dai kan baka ta sai an tashi. Da lai ka ba a mata alfahari.
Gaskiya ne.
Ka gani ba a mata alfahari tunda yanzu Allah shi kaɗai ya san gaibi, shi kaɗai ya san wanda zai ba wannan mutum.
Gaskiya ne. Da yawa kai da kanka, kai da zaka buga wasan nan, ka san irin shirin da kai, sannan Argungu gida ce gare ka, tunda Argungu gida ce ta jamawa, ba gida ne na Gurmaɗa ba, kuma ka san irin shirin da kai.
Sai ma bai Argungu gida ce.
Mun miƙa kukan mu ga Allah kawai.
To Ubangiji Allah, Ubangiji ya bada sa'a, Bahago. Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. To mun gode da bamu wannan lokacin da kai, Bahago. Idan dai Allah ya sa aka buga wasan nan, in dai Allah ya sa ka yi nasara ko abokin da mai ka yi nasara dai, za mu ƙara kira dai daga baya mu ji yadda an ka wace taro lafiya.
Shi kenan, bai da matsala, na gode.
To ya yi sanda ƙoƙari.